Najeriya ƙasa ɗaya ce, ai jam'iyya baki ɗaya a haɗa kai arewa da kudu. Aka ce a ba a yadda ba, ai musulmi da kafirai ba a haɗa kai. Aka ce ne bu kafirci ce ta sai da arewa ta yi wane ne wane ne, mun haɗa kai da Ibo da Itsekiri da Yarbawa.
Muryar marigayi Malam Aminu Kano kenan, shahararren ɗan siyasa kuma mai fafutukar ƙwato 'yancin talaka. Har yanzu wasu na ganin ba a samu wanda zai maye gurbinsa ba. Shekaru 42 kenan da komawarsa zuwa ga rahamar Ubangiji a ranar 17 ga watan Afrilun 1983. To amma waye Malam Aminu Kano? An haifi marigayi Malam Aminu Kano a shekarar 1920. Ya fara karatunsa na firamare a makarantar firamare ta Shahuci, sannan ya tafi makarantar Kano Middle School, wadda a yanzu ake kira Rumfa Kwaleji, tsakanin shekarun 1930 zuwa 1937. Daga nan Malam ya tafi Kaduna, inda ya halarci makarantar Kaduna College, wadda a yanzu ake kira Barewa College, a shekarar 1937. Bayan kammala karatunsa, Malam ya fara koyarwa a Bauchi Middle School a shekarar 1942, inda a nan ne ma suka haɗu da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda a wancan lokaci shine shugaban waccan makaranta. Daga nan ne kuma aka mai da Malam zuwa Maru Teachers College da ke jihar Sokoto. A watan Satumbar 1946, Malam ya samu tallafin karatu zuwa ƙasar Ingila tare da Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. Bayan dawowarsa a watan Mayun 1948, sai ya kafa ƙungiyar malamai ta farko a arewacin ƙasar nan, wato Northern Teachers Association. Malam Aminu Kano ya fara siyasa tare da Malam Sa'adu Zungur tsakanin shekarun 1943 zuwa 1946, inda suka kafa ƙungiyar General Improvement Union. Daga nan kuma suka ci gaba da kafa ƙungiyar Northern Element Progressive Association, wadda ake kira NEPA. Malam ya kasance mai sukar Turawan mulkin mallaka da kuma 'yan siyasa masu biyayya ga Turawan, wanda hakan ya jawo masa matsaloli daga Turawan.
Za ka ga yaro ko yarinya ta san labarin Ingila da sarauniyar Ingila ta lokaci kaza da sarkin Ingila na lokaci kaza, sai ta gaya maka. Amma yadda ma gidanku yake, daga ina kuka zo, zuwa dangin ku ba ta sani ba, ko shi bai sani ba. Dangin kama daga ina kuka zo ne, in ma shekarar ku 100 a nan, to ya aka yi, ba sani ba.
A ranar 8 ga watan 8 na shekarar 1950, wasu mutane takwas, ciki har da Malam Aminu Kano, suka kafa jam'iyyar NEPU, wato Northern Elements Progressive Union. Dattijo Alhaji Tanko Yakasai na cikin mutane takwas da suka kafa NEPU tare da Malam Aminu Kano a wancan lokaci.
To dalilin ya sa aka kafa NEPU kenan, don talakawa a yaƙo musu 'yancin su zaɓi wanda suke so, ba a zaɓi musu. Kafin wannan lokaci, in an zo zaɓe, sarakuna tara talakawa su gaya musu wanda suke so a zaɓa. To wannan ita ce ta sa mu jam'iyyar NEPU muka tsaya tsayin daka cewa a dole a yi zaɓe, a ba mu dama mu zaɓi wanda muke so mu kice. Garin haka muka yaƙi yaƙi gwagwarmaya, ana kama mu, ana ɗaure mu. In mun fito daga kurkuku a yi biki na yi maka maraba, a baka hula shaida cewa kai kayi kurkukun neman 'yanci.
A shekarar 1954, Malam ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, amma bai yi nasara ba. Sai dai a shekarar 1959, Malam ya sake yin takara kuma ya ci, inda ya zama ɗan majalisar ƙasa mai wakiltar gabashin Kano, kuma ya samu muƙamin mataimakin bulaliyar majalisa. Bayan juyin mulkin shekarar 1966, Malam ya ci gaba da koyarwa da gwagwarmaya a lokacin gwamnatin Janar Yakubu Gowon. An naɗa shi kwamishinan lafiya na jihar Kano. Daga nan kuma ba a sake sahale damar yin jam'iyyun siyasa ba sai bayan shekaru 12. A shekarar 1978, sai Malam Aminu Kano da kuma Sam Ikoku da Edward Ikem Okeke suka kafa jam'iyyar PRP a wani babban taro da aka yi a nan Kano.
Wannan wahala da muke nema mu kawar da mutane daga cikinta, dalilin da muka kafa jam'iyyar kenan da muke da ita, jam'iyyar ceto mutane daga wahala. To mu samu dama mu bai kowa dama ya nuna baiwarsa, shine mana ɗaya daga cikin manufar mu. Kowane mutum a bashi dama baiwarsa da Allah ya bashi ta fito, ba da an tsangwame shi ba, ba da shi sai dan wane ne ba, ba sai da ya zaga ta bayan gida ba, ba sai ya ba da hanci ba.
A zaɓen 1979, jam'iyyar PRP ta tsayar da Malam Aminu Kano takarar shugaban ƙasa, sai dai bai yi nasara ba, inda Alhaji Shehu Shagari ya lashe zaɓen, sai dai ta samu nasarar lashe kujerun gwamnoni biyu, wato Kano da kuma Kaduna. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi shine ya zama gwamnan Kano, sai dai daga bisani sun samu saɓani da Malam Aminu Kano, Abin da ya tilasta wa Rimin ficewa daga jam'iyyar PRP zuwa jam'iyyar NPP. Wannan ne yasa Malam Aminu Kano ya ɗauko sabon ɗan takara a jam'iyyarsa ta PRP, wato Alhaji Sabo Bakin Zuwo, a zaɓen 1983. Sai dai kafin lokacin zaɓen Allah ya yi wa Malam Aminu Kano rasuwa a safiyar wata Lahadi 17 ga watan Afrilu na shekarar 1983. Amma duk da haka, watanni 4 bayan rasuwar Malam, sai da jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano ta kaɗa jam'iyyar NPP ta Abubakar Rimi. Alhaji Sabo Bakin Zuwo ne ya zama sabon gwamnan Kano a wancan lokaci. Sai dai watanni kaɗan bayan haka, soji suka yi juyin mulki ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari. Abokan siyasar Malam irin su Dattijo Alhaji Tanko Ya Kasai sun bayyana shi a matsayin tsayayye kan kare haƙƙin talaka, mara tsoro wajen faɗin gaskiya ga masu mulki, mai son ganin mata sun samu 'yancin siyasa da kuma ilimi na boko da na addini. Ko kuna ganin akwai wani ɗan siyasa a unguwarku, ko a garinku, ko kuma a ƙaramar hukumarku da za a kwatanta shi da Malam Aminu Kano? Ku bayyana mana ra'ayinku.
Nagari na kuwa.